Da zuwa ta Rema TV. In yau ne farkon zuwan ka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin
Fitaccen jarumar Kannywood Maryam Yahaya da iyayenta sun ƙaryata jita-jitar da ake yaɗawa cewa kan wasu cututtuka da ake zargin ta kamu da shi, wanda ya sa take fama da rashin lafiya a yanzu. Sun bayyana haka ne a wata ganawa ta musamman da suka yi da mujallar fim a daren yau. Tun da aka wayi gari a yau dai aka dinga yaɗa labaran cewa jarumar tana fama da tsananin rashin lafiya, musamman ma a social media, inda kowa ke ta faɗin abin da ya ga dama a kan lamarin, har wasu na cewa jarumar ta mutu. To sai dai jarumar ta musanta haka, ta ce lamarin ba haka yake ba. A lokacin da wakilinmu ya kai ziyara gani da ido a gidan iyayen Maryam Yahaya a Kano domin gano gaskiyar surutun da ake bazawa a faɗin ƙasar nan game da ita, mahaifiyar jarumar ta yi masa iso zuwa wajen jarumar. Wakilin namu ya kicibus da jaruma da 'yan uwa da abokan arziki suna ta hira, sun sa Maryam a tsakiya, wanda hakan alamar ce ta samun sauƙi. A tattaunawa da mujallar fim ta yi da Maryam Yahaya, ta bayyana mamaki kan yadda ake ta surutu akan abin da ba a tabbatar ba kuma ba a je an gani ba. Jarumar ta ce kamar kowane ɗan adam, Allah yana jarabtarsa da cututtuka. Ni ma ya jarabce ne a wannan lokaci, amma ni na san cewa komai yana da lokaci, sai dai masu yin yamu ɗiɗi. Da mujallar fim ta tambaye ta ainihin abin da yake damunta, sai ta ce kawai dai cuta ce daga Allah. Akan jita-jitar da ake ta yaɗawa cewa wai wasu daga cikin abokanan sana'arta ne suka yi mata asiri, Maryam ta ƙaryata batun da cewa ni na san Allah ne yake dawo. Ni na san Allah ne ya ɗauro min, kuma bana zargin kowa a cikin wannan masana'antar. Hassali ma dai muna zaune da kowa lafiya, domin jarumai sun zo duba ni da dama, wasu na sani wasu ban sani ba, ina kwance ba abin da zan ce da Allah sai godiya bisa ni'imarsa. Da mujallar fim ta tambayi jaruma ko tana samun tallafi daga abokan sana'ar ta fim, sai ta amsa da cewa ina samu sosai ma, domin duk wanda ya zo za ga ya kawo min wani abu da sauransu, suna ta hidima da ni sosai. Ta kuma mika saƙo ga masoyanta da cewa ina samun sauƙi kuma ban mutu ba kamar yadda wasu ke yaɗawa, sai dai kawai yanzu bana jin ƙarfin jikina, kun san dai mara lafiya kan ya dawo daidai. Tattaunawa mu da Maryam, wakilinmu ya ji ta bakin mahaifinta Malam Yahaya Yusuf, wanda ya bayyana cewa sun ɗauki wajen kwanaki 40 suna ɗawainiya da rashin lafiyar jarumar. Ya ƙara cewa kowa Allah kan iya jarabtarsa akan komai. A kan raɗe-raɗin da ake yi, Malam ya ce ba ma alaƙanta wannan abu da sa hannun wani, Allah ne ya kawo kuma shi zai yaye. A lokacin wannan ziyara wakilinmu ya lura da cewa Maryam ta rame sosai, domin kuwa duk wanda ya santa a baya to yanzu idan ya ga ramar da ta yi dole ya tausaya mata. Rashin lafiyar nata ya kai ga har ba kowa ake bari ya shiga inda take ba don ya duba. Mai sauraro, duka duka ana muka zo ƙarshen wannan rahoto namu. A cikin tattaunawar kun ji da su Maryam ya suka ce sun ƙaryata raɗe ɗin wajifar da aka yi mata. Haka zalika mun bar wa Allah komai, in ji su. Da fatan Allah ya tashi kafaɗinta, amin. Mujallar fim ce ta yi wannan hirar da jarumin Maryam Yahaya, kuma sun kawo ta ne a rubuce. Ana za ku iya lalubar shirye-shiryenmu a shafinmu na Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, YouTube da dai sauransu.
Barka da zuwa ta Rema TV. In yau ne farkon zuwan ka, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin.